La yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda ya saukar mana da ruwa daga sama, kuma ruwan ya zamo mai tsarki mai tsarkakewa. Wannan ruwa ya rayar da ƙasa bayan ƙasan da ta mace. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya a bisa ga cancanta sai shi Allah. Shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma na shaida na haƙiƙance lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Ya Allah, kai daɗin tsira, kai daɗin aminci wa wannan manzo naka da jama'an gidansa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi tafarki irin nashi har zuwa ranar tashin kiyama. Ya ‘yan uwa musulmi, ina yi wa kaina wasiya, ina muku wasiya da mu haɗu mu ji tsoron Allah. Wannan wasiya ita ce wasiyar Allah wa mutanen farko, ita ce wasiya wa Allah wa mutanen ƙarshe. Inda Ubangiji ta'ala yake cewa walaƙad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce tabbas mun yi wasiya ma al'umman da sun ka zo gabaninku da kuma mun muku wasiya da a haɗu a ji tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, a wayannan kwanaki muna rayuwa ne cikin wata ni'ima mai girman gaske daga cikin ni'imar Allah, wato saukan ruwan sama. Ubangiji ta'ala sanda ya faɗi dangane da ruwan sama ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Allah ya ce mu ne mun ka saukar daga sama ma'an mubarakan, ruwa wanda yake cike da albarka. Ba kai saka ƙirga albarkan da ruwan sama ke tattare da shi ba. To sai aka baka wasu physical one, wasu na ƙarara wanda za ka iya gani a cikin ayan. Sai ya ce fa'ambatna bihi jannatin. Na farko sai muka tsirar da gonaki da wannan ruwan. Duk wanda ya shuka idan ba ruwa ba zai tsira ba, in ma ya tsira ba ruwa mutuwa zai yi. Amma yana da shuka sai ga ruwan sama, kowa sai ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ko ya ce an yi ruwan sama sai shuka, an yi ruwan sama sai feshi, an yi ruwan sama sai kaza, an yi ruwan sama a sa taki, an yi ruwan sama kaza. Ambatna bihi jannatin, mun ka tsirar da gonaki kala-kala, wa habbal hasid, da kuma duk wani ƙwaya da nan gaba za a girbe shi sakamakon wannan ruwan sama ne ya fita. Na haka falmatru ni'matun min Allah. Ya ‘yan uwa, ruwan saman nan ni'ima ce daga Allah. Bihi tusqal ard. Na ɗaya dai da wannan ruwan sama ne ake shayar da ƙasa, wa tuhyal mazari, da ruwan sama ne ake rayar da gonaki, wa turwad dawab, da ruwan sama ne ake shayar da dukkanin dabbobi, wa yastafidu minhu nasu fi ma'ashihim, kuma da ruwan sama ne dukkan al'umma suke amfana da shi wurin rayuwarsu. Amma ya kamata mu sani wannan ni'ima za ta fa iya canzuwa zuwa ga niƙma, za ta iya canzuwa zuwa ga azaba, matuƙar ba a gode ma Allah akan ni'imar ba, ko aka yi amfani da ni'imar wajen saɓo. Ruwan sama ya sauka sai ka ce tauraro kaza ko tauraro kaza ko dalilin kaza ko dalilin kaza ya kawo ruwan sama, ba a matsayin Allah ne ya ba da ruwan sama ba. Ko kuma hanyoyin da ya kamata da abubuwan da ya kamata ka yi yayin ruwan saman nan sai baka yi shi ba, ruwan saman zai koma maka azaba. Ko ne kuka toshe kwata, ga damana ta zo kun ƙi ku kwashe kwata, kaga zai ja muku ambaliya. Ko ne kuka yi toshe rariya da kwazazzabo, ko kuka sa wani kaya akan hanyar ruwa, ko kai gini akan hanyar ruwa, Ko abin da ya kamata ka yi domin ruwan sama ya zo ya bi hanyansa a zauna lafiya, sai ka ƙi yi. Kaga wannan ni'ima ɗin kai da kanka da ayyukan hannunka ka canja, ya zamo ni'ima, ya zamo ɓarna. Allah Ta'ala ya tsare mu. Don haka wajibi ne mu yi abubuwan da zai tabbatar da ni'ima a matsayinta na ni'ima, kuma ya tabbatar mana da yardan Allah, mu kiyaye gafala da ɓarna. Ya ‘yan uwa musulmi, mu tuna cewa yana daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, a duk lokacin da ruwan sama yake sauka mutum ya dinga cewa Allahumma sayyiban nafi'an. Wannan ita ce sunna. Ruwan sama na sauka, kana ɗaki, kana shago, kana kasuwa, ya tare ka hanya, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Ya Allah, ka sanya ta ruwan sama ce mai amfani gare mu. Wa an narfa'a aidina biddu'a, kuma mu ɗaga hannuwanmu a lokacin da za mu yi wannan addu'a ɗin, fa innaha sa'atu ijaba, domin lokacin da ruwan sama ke saukan nan shi ma lokaci ne na karɓan addu'a. Kamar yadda kowa ya sani, an yi ta bayani akan lokuta sanannu fayyatattu wanda ake karɓan addu'a a cikinsu. To daga cikin lokutan da ake karɓan addu'a akwai lokacin da ruwan sama yake sauka. Don haka ne idan ruwan sama yana sauka sai ka ɗaga hannu, sai ka yi addu'a, matsalolinka ka roƙa, domin ka dace da lokaci na karɓan addu'a. Kama yambagi an nuhazzira minas siyul. A daidai lokacin da kuma za mu tuna da haka, to sannan mu kiyaye dangane da batun da ya shafi ambaliya. Ambaliya, duk abin da zai kawo ambaliyan ruwa mu kare shi, mu yashe kwata, mu kula da magudanan ruwa, kada mu zuba shara a magudanan ruwa, kada mu yi abubuwa wanda zai jawo mana ambaliya, kada mu toshe hanyar ruwa, kada mu ci kaza, kada mu ci iyaka, kada, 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 kada. An nuhazzira min as-suyul wa an nattakhiza asbabas salama. Duk hanyar da za a yi ruwa ya zo ya tafi lami lafiya, to mu yi iya bakin ƙoƙarinmu. Kana da zinc yana ɗan motsi, yana kafin ruwan saman nan a bubbuga shi, ka sa kafinta ya hau ya toshe nan, ya toshe can, ya buga nan, ya buga can. Sannan already dama ka riga ka dasa itatuwa, domin rashin dasa itatuwa shi ma babban abu ne wanda ke kawowa ɓarna a cikin al'umma. Kuma abin takaici, baya cikin kalcanmu dasa itace. Wannan ba daidai ba ne ba. Alhamdulillahi, sarakunanmu suna yin ƙoƙari wurin bunƙasa wannan ɗabi'a, kuma ɗabi'a ce mai kyau, Allah ya saka musu da alheri. Ka tambayi kanka, ka sha mangwaro so nawa? Baka san iya adadin ba. Ka cusa, ka dasa mangwaro kuma so nawa? Ai wanda kake shan da wani ne ya dasa, ko ya zubo ne daga sama? O'o. Ka sha gwaiba so nawa? Baka san iyakan ba. Kai ka dasa gwaiba so nawa? Wanda ka sha ɗin nan fa wani ne ya dasa. Da da kowa irin halinka ne, da za ka samu? To wayannan itatuwa da ake dasawa shi ma yana taimakawa wurin wannan abin da yake faruwa na iska ya zo ya yaye gidaje, ya ruguza katangu. Sa'an nan wa an nata'awana fi ma bainana inda alhaja, mu taimaka a tsakaninmu lokacin da buƙata ta taso. Idan aka samu matsala, an yi guguwa, gidan wani ya yaye, ba wai gulma ne kaɗai za a yi ba, ko leƙa mishi sirri, ko taɗi, ko faɗa a baka. A'a, addininmu ba haka ba ne. Addininmu, kamar yadda annabinmu ya ce, faddinu an nasiha, addini nasiha ne. Wal mu'minuna lil mu'minina kal bunyan yashuddu ba'dhum ba'da. Kuma mumini dangane da mumini kaman gini ne wanda wannan na ƙarfafan wannan. An yi iska, katangan wane ya buga, ya zuba, to sai a yi mitin a ga yadda za a yi a tallafa masa, ba kawai a zuba ido ba. Wallahi wani katangan shi zai zuba, amma har wata damanan ta zo sai dai a nemi ya nemi tsumma Ko ya nemi zinc, ya riga da ya shiga damuwa, wani ma bayan gida ne. Alhali a kusa da shi da za a haɗu a tara ɗan abu ƙanƙani, nan da nan kamar ƙyattu za a gama da wannan abu. Amma mutanenmu ba da a yi ba, kuma bai fi ƙarfinmu ba, bai fi kaman muna rayuwa kaman anna, kaman mugaye. Kuma mu ba arna ba ne ba, mu kuma ba mugaye ne ba. Matsalanmu shine ba ma faɗakuwa ne, saboda abin bai taka kara ya karya ba. Abin da zan bayar, ka bayar, ya bayar, ta bayar, bai kai abin da in ka tsaya a gaban mai shayi kake ci ba, wallahi bai kai ba. Kuma zai magance wannan matsalar. A anguwanku ne gashi nan an yi ruwa ya rusa katangan wane. A to kun zo kun haɗu a ɗan anguwan, kowa ya sa 1000. Idan mutum 10 suka sa 10,000, an samu na buhun siminti ɗaya ko saura kaɗan. To ballantana waɗanda da su sa sama da 1,000 suna da yawa, kuma wanda da su san su ma ba mutum 10 ba ne ba. Matuƙar da gaske ne mun ɗauki al'adar. Sannan shugabanni na addini da shugabanni na jagoranci, wato ma'ana sarakunan gargajiya, su gane daga cikin aikinsu akwai shiga da tallafawa cikin harkokin jama'a. Idan kai kana mai unguwa ko kana sarki, aka baka labarin an yi ruwa, katangan wane ya rushe, sai ka kira mitin, a je a zaga duk anguwan nan a tattara abu kaza. Shikenan ka kira shi ka ce gashi jama'a sun tara wannan suna son kai, wallahi zai ji daɗi. Kuma ka inganta alaƙa a garinka, ka inganta alaƙa a unguwarka. Haka nan malaman addini, kada kawai ku ce a kawo kaza gina masallaci, a kawo kaza lasifika, a kawo kaza menene menene, duk yana da kyau, amma wata rana ku ce a kawo kaza a taimaka a gina ma wani gida, a gina ma wani katanga, a saya ma wani zinc. Mutane za su fi jin abun fa duka a dunkule ke kuma ɗaya ne, saboda ka taɓa rayuwan shi. Taɓa rayuwa yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau. Allah ta'ala ya taimake mu. Nas'alullaha an yaj'ala hazal matara rahmatan lana. Abinda muke roƙo, Allah ya sanya wannan ruwa da yake sauka ya zamo rahama gare mu, la azaban, kada ya zamo azaba a kanmu. Wa an yanfa'a bihil bilada wal ibad. Allah ka sa wannan ruwa da yake sauka, Allah ka sa da garinmu da mu mutan garin duk ya amfanar da mu. Wa an yaj'ala ghaisan mughisan. Allah ya sanya ruwan sama ne wanda zai yi ceto, ya cece mu. Hani'an mari'an, ya zamana mun ji daɗi sakamakon saukan ruwan sama. Abinda mun ka shuka, Allah kai masa albarka. Ghaira darran wala mufsidan. Ya Allah, kada ka sanya wannan ruwa ya zama mai cutarwa ko mai barna. Wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alai. Qala ta'ala: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin wa an sa'ir sahabati ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.